أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a yanda za mu ci gaba da karatunmu a cikin abin da ya shahi tarihin magabata. A darasi da ya gabata mun ji tarihi akan labarin Abu Huraira, wanda muka ji bayani wato lokacin da suke cikin masallaci, shi Abu Huraira da kuma wato Zaid dan Sabit da wani kuma mutum da suke tare da shi cikin masallaci suna addu'a, sai annabi ya ji su har ma ya ce wato amin ga addu'a da suka yi. Addu'o'in da suka yi sai annabi ya ce amin, Allah karɓa muku. Wanda muka ji cewa Abu Huraira bayan Zaid ya addu'a da abokin Zaid kin sun ƙare, sai Abu Huraira ya roki Allah, Allah ka bani irin abin da suka roƙa, sannan ka bani ilimin da ba zan taɓa manta shi ba. To har mala ya ce tana yawa wannan shine dalili wanda ya kawo Abu Huraira ya samu ƙarfin ƙwaƙwalwar shi da kuma riƙe abubuwa, bai manta karatu. Wanda su ma Zaid bin Sabit da abokin shi bayan sun ji Abu Huraira wannan addu'a sai suka ce mu ma Allah ka ba mu wato irin wannan. Sai annabi ya ce ai Abu Huraira ya riga ku, ya riga ku roƙo abin da wato ya roƙa bayan kun yi addu'a ne. Ku kun gama naku, ya ce Allah ba shi irin naku, kuma Allah ba shi ilimi wanda ba zai manta ba, wanda ku ba ku roƙi wannan ba, da haka ya riga ku. To sai malam ya ce wannan shine yake nuni da cewa Abu Hurairah yana da ƙarfin ƙwaƙwalwa, wato yana riƙe abubuwa. To sai malam ya ce wato ya ku na yana sanar da ɗaliban shi, tana yiwa wannan shine abin da yake kawo yasa Abu Hurairah yake riƙe darasi, yake riƙe karatu a cikin kanshi, duk abin da ya ji bai mantawa, wato yana riƙe ilimi sosai. Sannan wani abu ya faru a lokacin wato wani shugaba da ake kiran shi Marwan ɗan Hakam, Marwan bin Hakam kenan. Da ya ji an ce Abu Huraira mutum ne mai karatu mai riƙe ilimi, to yana so ya jaraba shi cewa ya gano wannan abun shin haka ne bai mantawa da koko ne. Sai yasa aka yi wata dubara, shi Marwan ɗan Hakam yasa aka kiro Abu Huraira. Shine sai ke cewa wato Marwan ɗan Hakam a lokacin shi wato ya jaraba Abu Huraira, ya kira shi wato zuwa ɗakin shi ko maktabar shi, ya ce ma mutanen da suke rubuta darasi, masu mishi rubutu, shi Marwan ɗan Hakam sai ɓoye wasu mutane bayan gina, ko a ce bayan ɗaki haka ko bayan shamaki, a ce suna cikin maktaba akwai shamaki, sai su zamna inda shi Abu Huraira bai ganin su, bai sa akwai mutane wurin suna rubutu ba. To ana so a jaraba ganin karatun shi da kwakwalwar shi kenan. Sai Marwan ɗan Hakam mai aje wasu mutane masu mishi rubutu bayan wani wuri da ya sha makance, sai ya riƙa tambayi Abu Huraira. Ya ce Abu Huraira wato ya karanta mishi abubuwan da ya ji a wurin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Ya nemi Abu Huraira ya karanta mai hadisai kenan. To da Abu Huraira kama ratato mishi hadisai, wato ya ba shi labari da dama na hadisi. Su kuma ma'awancan da suke laɓe bayan shamaki suna can suna ji suna rubuta duk abin da Abu Huraira haɗi suna rubucewa. Shi bai ma sa ana rubuta ba, kawai ana so a ga ƙarfin ƙwaƙwalwar shi, wai ana so a gani wani lokaci an tambaye shi zai kawo koko zai yi kuskure. Abu Huraira tarara musu hadisai masu yawa suka rubuce. Sai ya ce sai bayan lokaci an doki shekara ɗaya, sai si wannan Marwan ɗan Hakam mai sake kiro Abu Huraira da ya sake kawo shi maktaba shi, ya ce yanzu ya karanto mai irin hadisan nan da ya karanta mishi wancan shekara, tunda shekarar da ta wuce ya tararo mishi hadisai, yanzu yana so ya maimaita mishi irinsu ya gani shin za a samu kuskure cikin hadisan da ya faɗi bara ko kuma dai suna nan yadda suke. Abu Huraira bai sa ana mishi wannan jaraba ba. Shikenan sai wa'ancan da suka rubuta littattafai suna rubutun hadisan da suka ɗauko littattafansu suna dubawa, suna duba abin da wato suka rubuta wanda Abu Huraira karantar a wancan lokacin. Shikenan Abu Huraira ko kama tararo musu hadisan nan da ya ba su wancan shekara, harafi bayan harafi, abin da ya gaya musu ba ragi ba ƙari, yadda suka ya karanta su wancan lokaci haka ya karanta su yanzu, bai mance komi ba.
To shine Malam ya ce lalle wannan ya nuna cewa lalle Abu Huraira yana da ƙarfin ƙwaƙwalwa, yana riƙe abubuwa. Malam ya ce ya ku ɗiyana ku sani, duk da wannan ni'ima da Abu Huraira Allah ya yi mishi ta kasancewa yana riƙe ilimi, amma kuma duk da haka ya haɗu da wasu lokuta masu wahala da kuma matsaloli. Saboda mutum ne mai karanto hadisi Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya sha wahala wurin neman wannan ilimi, ya yi haƙuri sosai. Wato Abdurrahman, ɗaya daga cikin ɗalibai, sai tambayi malam ya ce, wato ya aka yi wato a samu mutum mai riƙe irin wannan hadisi na Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi kuma ya samu matsala a rayuwar shi, ya samu wahala da jarabawa? Ya kamata ya yi kowa jin daɗi, ya yi kowa samun morewa. To shi ɗalibi yana ganin Abu Huraira tun da shi ne mai tara hadisai a cikin kanshi, ya karanta hadisai na Annabi ya harce, ya kamata ya zan shi ne ya yi kowa jin daɗi. Amma kuma gashi ya gamu da jarabawa, ya gamu da matsaloli a rayuwa da wahalhalu. To ɗalibi ya tambayi malamin shi, sai malam yake ba shi labari, sai malam ya ce haka ne ya ku ɗiyana. Ya ce sai dai hadisai wato wanda Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya karantar, babu makawa wato za a samu bambanci da maganar wani. Dole hadisan Annabi suna da bambanci da maganar wani. Shi yasa da kaji abin da yake hadisi aka karantar da kai, zaka fahimce shi, ka gane cewa lalle wannan magana Annabi ce. Amma ɗan wani ne ya zo karanta wani labari na shi ya ga wata magana, to wani lokacin ma da kanka sai ka ji abun nan bai dace da hadisi ba, bai kama da ilimi ba. Saboda mutum zai in dai magana shi ce zai tsara, to zai faɗi abubuwan da ba daidai ba, zai kuskure. Amma magana annabawa ko hadisi Annabi, kaga magana ce ta Allah, kuma wato abin da Allah sanar da shi ne. Don haka shi yasa duk abin da aka ce Annabi ya ce, za ka ji shi ba kuskure. To shi yasa sai malam ya ce haka ne ɗiyana, lalle ne duk abin da aka samu na hadisi Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi wanda suka inganta, to ba a samun kuskure a ciki. Wanda ya karanta su kuma zai samu wato falala da matsayi a rayuwar shi. Domin wato hadisi shi ma wahayi ne daga Allah, wato da aka saukar daga sama. Sannan kuma shari'a ce ana aiki da ita wadda Allah umarci mutane su yi aiki da ita. Domin haka ne ma Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake cewa duk wanda ya yi mini ƙarya da gangan, ya sa abin da ya gai ƙarya ne a kaina, ya ce na faɗi wani abu ban faɗe shi ba, to lalle ya makan shi tanadin mazamni a cikin wuta. Duk wanda ya ma Annabi ƙarya cewa ya ce wani abu Annabi bai gaye shi ba, kuma da gangan ya san cewa abun ƙarya ne, ba wai ya yi kuskure ba ne ko ya yi rashin sani, a'a, da gangan ya san abu ba Annabi ya gaye shi ba, ya zo ce Annabi ya ce, to Annabi ya ce tabbatar ya nema ma kanshi wurin zama a cikin wuta. Sai malam yake cewa idan har muka fahimci wannan hadisi, wannan magana da haɗarin da take da shi, wato bai kamata wani mutum ya ƙirƙiro wata magana daga Annabi ya ce Annabi ya ce ba, kuma ya sa abun ba gaskiya ba ne. Duk wanda ya san matsayin wannan abun da haɗarin shi, to lalle ne ba zai gaya abin da Annabi bai gaye shi ba. Shi yasa wato duk abubuwan da sahabbai suka rawaito na hadisai tabbas ne sun ji Annabi ya gayi, kuma su abin da suka jiya suka faɗa. Shi yasa suka samu falala da matsayi a rayuwarsu. Allah ya yarda da su, ya ba su daraja duniya da lahira. Amma kuma wannan bai hana a jaraba su a rayuwarsu, matsaloli, rashin lahiya, talauci da duk wasu abubuwa da mutum zai fama da su. Wannan Allah kan jaraba bayun shi a jaraba daban-daban. Ba kasancewar ka karanci hadisa Annabi ko ka karanci Alkur'ani ko ka ilimi kana masani a ce ba za ka samu jaraba ba. A'a, ai asali ma masu wannan su suka yi jarabawa. Domin Annabi ya ce wato wanda Allah ya jaraba su su ne annabawa wato a cikin halittun shi. Allah ya jaraba annabawan shi fiye da sauran mutane. Sannan daga annabawa kuma sai mabiyansu. Duk wanda ya kwatanta koyi da annabawa, yana bibiya annabin da aka turo mishi, yana koyi da manzanni, to shi ma gwargwadon imanin shi da yardar shi da wato imani da Allah, Allah zai jaraba shi. Shi yasa zaka isko Allah na jaraba annabawan shi, yana jaraba mabiyansu, sahabbai da malamai mabiya kenan, masu ƙoƙarin koyi da annabawa kenan. To jaraba takan zo ga irin wa'annan. Allah zai jaraba su da abubuwa daban-daban a matsaloli na rayuwa, rashin lahiya, talauci, wasu abubuwa na daban, wanda domin ya ƙara musu ƙarfin imani da kuma samun lada mai yawa da kuma wato ɗaukaka darajarsu. Don haka wannan ba matsala ba ne, domin An jarraba wanda yake da imani. Wannan shine ƙarshen darasin mu insha Allah, sai wani lokaci idan mun sake haɗuwa da ku.